To jama'a, assalamu alaikum. Sallallahu ala nabiyil karim. Wato haɗakar ina kallon za ta iya samun wato daidaito idan aka yi aikin da ya kamata a yi. Farko dai zan iya tuna a baya shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar ita APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ne ya fara zuwa nan garin ya yi taro kuma ya kira ga su gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Abba Kabir Yusuf da su dawo jam'iyyar APC. In za mu iya tuna kuma, mutane da yawa suna ta hasashen cewa akwai wato ƙaimi da ake ko kuma daɗa cunkusa mutane kan cewa sai gwamnatin jihar Kano ta dawo ita wannan jam'iyyar ta APC, duba da irin turka-turkar da aka yi a wato shari'a ta shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka yanzu mutane sun fara ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran 'yan jam'iyyar APC da za a tarar sun yarda da wannan tsarin kuma sun amince, tun daga shi labarai suna nuna cewa har ya baro ƙasar Ingila ya taho don a yi wannan abu tare da shi, kamar yadda mai magana da yawunsa, tsohon kwamishina Muhammad Garba, ya ba da bayani da safen nan. Saboda haka ina ganin a yanzu dai babu alama za a samu wani turka-turka. Wataƙila idan za a samu ma sai nan gaba in an zo batun fidda 'yan takara ko kuma wani abu da yake a gaba. Amma a yanzu tun da su 'yan jam'iyyar, ba ma iya shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, har sauran manyan jigajigan suna ta maraba da gwamna, sai nake ganin ba za a samu wani matsala a wannan gaɓar ba yanzu. Eh, nan gaba za a iya samun buƙata ta yi tadda buƙata a yi karo ɗin. Amma dai abin da na fi hasashe, in har shi gwamna a matsayinsa na wanda yake shugabancin jiha kuma yake da kujera mafi girma, in zai yi abin da ya dace, to zai iya warware matsala. Kar ka manta fa, a halin yanzu ɓangaren da ya baro akwai waɗanda ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Misali, shi jagoran ita tafiyar Kwankwasiya, wanda shine tsohon mai gidansa kuma tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, bai yarda ya taho tare da shi ba. A yanzu a yanda ake tafi, akwai magoya bayan shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso waɗanda ba su ji daɗin komawa gwamna Abba zuwa ita jam'iyyar APC ba. To kaga dole gwamna ya nazari da shi da muƙarrabansa su gaya za a yi su haɗa kai domin kada dukan ya masa yawa, ga na inda ya baro, ga na inda zai tarar. To kamar yadda na ce maka dai, in za ka tuna lokacin da aka kafa jam'iyyar APC a shekarar 2014 zuwa 15, a jam'iyyu ne suka taru suka haɗu. Amma in za ka iya tuna, shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnan Kano ya shigo jam'iyyar daga baya, kuma ya kusan in ce shi ya mamaye ƙarfinta a Kano, kuma 'yan gidansa ne suka fito suka yi takara ta gwamna. Misali, shi Dr. Abdullahi Umar Gandujan a ƙarƙashin Kwankwasiya yake a wancan lokacin, su ne suka zo suka yi takara. Gudanar da sauran ɓangarorin da ka faɗa. Misali, shi Sanata Barau Jibrin, ai kaga a yanzu ana ganin yana takarar gwamna ne, amma ba mu san me zai faru ba nan gaba. Wala Allah a ce masa ya koma takarar shi sanatan nasa, ko kuma a bashi wani zaɓi na daban, ba mu sani ba. Shi kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon gwamna, mataimakin gwamna na jihar Kano wanda ya takara a baya, shi ma ba mu san irin tsarin da za a fito masa da shi ba. Amma kamar yadda masu hasashe suke ta faɗa, akwai kaso da za a yi na kowane ɓangare ya ɗauki nasa gaɓar. Ana ƙiyasta ko ana ƙiyasin cewa maybe wataƙila gwamna ya ɗau kashi 60, su kuma a bar musu kashi 40. Amma wannan ba a hukumance fito ba, abu ne da mutane ne suke ta faɗa kawai a nasa hasashen. Ko ma dai me, tunda ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta yarda da gwamna ya shigo, na tabbata ta yi tsare-tsare a ƙasa wanda za su sa ya yi tasiri. Kuma shi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya rage kuma shi yanzu shi ya ga me zai yi, ko ya ci ya tsallako shi a tafi da shi, wanda ni ina ganin zai wahala, ganin yadda yake maganganunsa suke nuna a yanzu tare da ɓacin rai. Ina ganin Mafi kama da abin da zai yiwu shine ya faɗo ita jam'iyyar mu ADC. Har ya zuwa yanzu dai na tabbata gwamnan, mataimakin gwamna bai riga ya faɗi matsayinsa ba, amma alamu sun nuna yana tare da mai girma jagoran ita. To in ma bai ajiye ba, ai ba zai yi tafiya a yi da shi ba, kamar yadda a baya aka yi da shi tsohon mataimakin gwamna Hafizu Abubakar. Wataƙila akwai yiwuwar ya rubuta takarda ya ce ya bari, ko kuma in matsi ya matsi a iya matsa masa a ƙoƙarin tumɓuke shi daga kan kujerar.